Babban Goro, wanda ke zo muku daga nan Queen Amina TV.
To jama'a, assalamu alaikum. Queen Amina ce daga Queen Amina TV, kamar yadda kuka saba dai. Kun san na ta gaya muku yau ne ake kaddamar da shirin nan, wato Beyond Disability da nake gaya muku, domin masu buƙata ta musamman a nan fadar gwamnati a Abuja. Inda kuma muka samu halartar jarumai, manya-manyan mutane kamar yadda kuke gani kusa da ni. To a yau ina nan tare da 'yan uwana, masoya na, abin alfahari na, za mu zanta tare da su. Sai ku biyo mu ku ji yadda za mu yi.
Da Babban Goro, wanda ke zo muku daga nan Queen Amina TV.
Assalamu alaikum 'yan uwana. Na an samu sosai mana. Masha Allah. Wannan shiri na Beyond Disability, ni ce jarumar ɓangaren Hausa da wannan shirin. Ga mana mun zo yau. Ko ya kuke ji game da wannan shiri da aka kaddamar, don kun san naku ne ko? Ko ya kuke ji ne?
Muna jin daɗi sosai.
Me za ku ce ma Baba Bola Tinubu? A bai ji ba fa.
Muna masa fatan ya ci gaba da tunawa da mu kamar da yake tunawa da mu yanzu.
Sai kuma wannan jarumin, wato Muhammad Abu Isa, hadimin shugaban kasa akan masu buƙata na musamman, wanda ƙarƙashin ofishin shi ne aka asasa wannan shiri, kuma ga shi an samu kaddamar da shi.
Gaskiya ne.
Wanda sako ne za ku miƙa wa Comrade Abba?
Muna yi wa Abba, Allah ya ba shi ikon kamar yadda ya tuna da mu yanzu, ya kamata Allah ya ba shi ikon ya ci gaba da tunawa da mu. Kuma ministan
Minista of Nigeria. Ga Hajiya Halima.
Hello, sir.
Ɗan ya sunanka? Kai fa? Nura. Kai fa? Kai fa? Tukur Garba. Kai fa? Kai fa?
Ahmad Muhammad Mediyan Gura Kunna.
Kuna ji ko? Na'am. Sai wa?
Sai Rabi'u Suleiman Bardan Guragun Abuja. Sarkin Guragun.
Oh, wannan babban mutum ne sosai. Sai wa? Suleiman Harisu. Sai wa? Sai wa?
Sai kai bada.
Kai. A a a a chairman na NDC na da wanda ya aje. Wannan babban mutum ne, ku riƙe shi da kyau. Sai wa? Na'am, sai.
Muhammad Musa Zari.
Na'am. Eh, ku daina gitta, sai ku ɗan bi baya, sai ku shigo ne. Muna son ku shigo ne, muna son ku shigo ne. Yawwa. To akwai waɗanda ke suka yi karatu nan a cikin ku? Akwai su ko? Akwai masu digiri ko diploma ko NCE?
Akwai masu diploma, akwai digiri.
Eh? Wannan babanmu ne. PhD yake yi. Akwai masu sana'o'i ko? Na'am. To kun san wannan shiri da aka kaddamar, za a akwai app wanda mutum zai shiga ya yi rajista. Duk inda kake kawai za ka yi downloading ka shiga ka yi rajista. Za ka faɗi komi naka. Don muna ana so a ɗauko daidai nan ba ƙididdiga na gaskiya na masu buƙatoci na musamman da ke nan. Kun san ba kowa ke cikin rijista ba. To wannan kun san ba wanda zai so a bar shi a baya, kowa zai shiga ya rijista. In aure ka yi, ka sa. In haihuwa ka yi, ka sa. In ka ƙara samun kuɗi, ka sa. Na'am, duk a cikin app ɗin duk akwai inda za ka yi ta updating information ɗinka. Na'am. A app ɗin za a sanar da ku ai. Eh, shi yasa yake da kyau ku bibiyi page mu na Queen Amina TV don da za mu riƙa sawa duk abin da ake yi. To sannan za a zo da shirye-shirye wanda za a yi, kamar waɗanda ke da baiwa. Akwai wanda ke da baiwa waƙa a nan?
A nan cikin mu akwai.
A wane ne?
Akwai gana nan.
Da Allah ɗan rera mana waƙa mu ji. Ɗan rera mana waƙa.
Dangane da Queen Amina TV.
Za ka iya yi duk abin da kake so ka yi. Ka yi kawai.
Ina yi wa Queen Amina TV fatan alheri.
Waƙa za
Kuma a'a.
Waƙa ko kaɗan ne, ko kaɗan ne.
Queen Amina TV, masoyiyar mu masu buƙata na musamman na cikin Najeriya, muna yi miki appreciating daga wannan da kika nuna mana.
To kaga kamar wannan akwai ɓangaren shi wanda za a inganta maka waƙar nan kamar da ita sana'a in ka so. Wasanni kuma, waɗanda ke wasanni kila suna buga ƙwallo, su ma akwai nasu. Masu ƙere-ƙere na hannu su ma akwai nasu. Duk a ƙarƙashin wannan shiri abubuwa da yawa fa, waɗanda suka yi karatu suna da kwalin karatu, su ma za a ba su ayyukan yi a ma'aikatu a Najeriya. Kamar ɗan uwana gashi ne aka ce kana CBN yanzu kana aiki CBN, ai tafiya za a sha tafiya kenan.
Sai mun sha tafiya a gurin.
To akwai wanda ke da wani kira da zai yi ma gwamnati so na gama mu rufe?
Gani.
To na abu kaɗan, ba da yawa ba.
Daga murya sosai, daga murya sosai.
Assalamu alaikum, ni ne Ahmad Muhammad Tela, midiyan guragun Najeriya masu buƙata ta musamman. Ga yau ga mu a cikin Aso Villa Aso Rock, muna yi wa Mr. Abba farin cikin wannan gayyata tamu da ya yi, alhamdulillah. Kuma ina da sako wanda zan isar wa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. Insha Allah, da izinin Allah, idan ya ji wannan kira nawa, ya kamata ya kara duba mu kamar yadda mun san cewa yana duba. Muna masa godiya kuma muna masa fatan Allah ya taimake shi ya bashi nasara a rayuwarsa. Ya kama kuma muna mika kokenmu akan cewa fa Najeriya fa muna cikin matsala, muna cikin masifa irin na wahalhalu na rayuwa. Akwai wanda mutanen da wanda ba su iya ci su sha a rana, ba za su iya ci su sha su shayar da iyayensu da magabatansu ba. To don haka dan Allah a duba mana, muna cikin wani yanayi.
Baba Tinubu zai ji wannan sako insha Allah.
Baba Tinubu ya taimaka mana, muna cikin wani yanayi. Mu ba ma goyon bayan a tada wa gwamnati.
Ya isa mala Abdullahi, to kai ma ka faɗa. Kaɗan kaɗan yauwa.
Ni ina kira gwamnati ta duba ta tausaya mana. Saboda a cikin mu akwai masu iyali. Biyan kuɗin makaranta ma a wurin aiki, ko balle kuma abin da za ka ci. Yanzu haka nan muna son gwamnati ta taimaka mana. Biyan
Sako zai kai insha Allah. Akwai wani? Akwai wani?
Sai barjan Sai barjan guragu Abuja.
Baba.
Lallai Bola Tinubu muna goyon bayan sa da amma muna mu da idanun rahama ya je ya san abubuwan da muke kwana, ya taimaka mana da wurin barci kuma mu zama mutane kamar
Sako zai kai baba insha Allah. Akwai wani? Akwai wani? To.
Salamu alaikum. Ne Suleimanu Ina kira ga gwamnati kamar yadda aka kula da mu lokacin aka jawo mu, ina kira ga gwamnati da Allah a taimaka a sama mana wasu ayyuka da kuma sana'o'i. Kuma muna da zuciya na mai sana'a.
Shi ne wannan shirin da aka ɗauki ne. To yanzu ina son duk mu haɗa baki mu ce Baba Tinubu mun gode. Baba Tinubu mun gode. Comrade Abba Isa mun gode. Ministocin Najeriya mun gode. Masu wannan shiri mun gode. Masha Allah, Queen Amina TV na godiya.
A gaishe maka shugaban ƙasar Najeriya.
Sai wata rana.
A kuma kai da shugaban ƙasar Najeriya.
Allah ya saka.